An zo an bi mu da sharri wai kuɗi ya ɓace a lokacinmu, kuma ana ta bin abokan aiki na, ana kiransu ICPC da EFCC, ana ta ƙoƙarin ɓata musu suna. Siyasa ba sana'a ba ce. Siyasa hanya ce ta fidda shugabanni wanda za su yi ma al'umma aiki. Saboda haka duk wanda ya san yana neman kuɗin cefane ko yana neman abin da zai tura 'ya'yan shi makaranta ko ya je umra da hajj, bai kamata ya shiga siyasa ba. Wanda ya san yana da haƙuri da abin da Allah ya bashi, ba wai yana zai shiga siyasa ko gwamnati don ya nemi kuɗi ko ya gina kansa ba. A shi ya kamata ya siyasa, domin shugabanci na siyasa ya mana ce da Allah ya ɗora mutane don su yi mutane aiki. Saboda haka ba zai yiwu kana siyasa ko kana gwamnati kuma wannan shine hanyar da kawai za ka iya zama da al'umma ko ka samu abubuwan masarufi ba.
Mai girma gwamna, ban sani kama daga barinka mukami yau shekara 1 da watanni, akwai wani da na sani ko wani farin ciki da?
To, ka san yadda rayuwa take. Kana zaune Kaduna, ka dai ga sharri da bita da kulli da iskanci da muke gani daga da yake fitowa daga Kaduna. Ni na yi shiru ina kallon ikon Allah, domin da Abubakar, ni duk abin da na shiga yi a rayuwa na kullum ina roƙon Allah ya shiga bin gaba kuma ya taimake ni. Amma ni a ɗan adam ina iyakan ƙoƙari na in tabbatar cewa ban yi abin da yake ba daidai ba ko in ci amanar da al'umma suka bani. Game da na sha faɗa, duk ran da sauran gwamnonin jihar Kaduna da shugabannin jihar Kaduna suka shirya mu je mu yi alwala, ko ya ɗauki Ƙur'ani ya rantse bai ɗauki kuɗin jihar Kaduna ba, ni zan iya rantsewa, domin ni na san ban shiga aikin gwamnati domin in ɗaukan ma al'umma kuɗi ba. Na shiga siyasa, na shiga aikin gwamnati ne don in yi ma al'umma jihar Kaduna aiki, ba na zo neman kuɗi ba ne. Alhamdulillah, abin da nake da shi kafin in zama gwamna ya ishe ni. Amma an zo an bi mu da sharri wai kuɗi ya ɓace a lokacinmu, ba a ce ya ɓace daga ina ba, ba a ce wa ya ɗauka ba, kuma ana ta bin abokan aiki na, ana kiransu ICPC da EFCC, ana ta ƙoƙarin ɓata musu suna. Amma akwai abin mamaki da takaici ga abubuwan da suke faruwa. Haka rayuwa take. Amma abin da kawai nake so in ce a nan shine, duk wani kulle-kulle da wani baƙin ciki da hassada da sharre-sharre da ake so a yi mana, masu so su yi su ci gaba da yi, kuma insha Allah Allah zai cire mana hakkinmu. Na sa lauyoyina sun kai ƙara kotu duk abubuwan da aka yi ƙoƙarin ɓata min suna, kuma wannan za a ci gaba da yi. Muna nan muna iyakan ƙoƙarinmu mai aiki da sauran masu son ci gaban al'umma, ba wayan suka shiga siyasa don neman kuɗin cefane ba ko don su ƙara dukiyan da suke da shi, domin mu ba manufanmu kenan ba. Kuma Allah ya sani, kuma al'umma duk masu gaskiya da kuma wanda za su yi mana adalci sun sani. Kullum gidana cike yake da mutane masu zuwa gaishe ni ko su zo mu yi labarai da sauransu. Ma nan da ɗan shekara ɗaya kila lokacin za a fara shirye-shiryen zaɓen 2027, in Allah ya da bayan mun gama wayannan abubuwan da muka sa gaba, za mu dawo, tunda ita siyasa ai ba a ritaya daga gare ta, sai dai ka bar aikin gwamnati amma ba ka barin siyasa. Kuma muna nan za mu dawo, za mu ci gaba da siyasar mu insha Allah.